Ne a Jami'ar Bayero aka gudanar da bikin ranar Jammaje, inda aka gudanar da babban taro inda dubban ɗalibansa suka halarci wannan gagarumin guri. Jammaje dai wani mutum ne marubucin littattafan Turanci da shirya fina-finan wato Turanci a arewacin Najeriya, wanda yake da ɗimbin basira a wannan lokaci. An kalli fina-finansa daban-daban a ƙasashen duniya na Turanci. Masana Turanci da adabi sun kalli wannan fim inda suka yaba wannan gagarumin biki da aka yi. Cikin wannan shiri na Muleka Mu Gano za ku je da Furofesan da kuma sauran malamai da suka halarci wannan guri suka yaba da wannan fim da kuma da Turancin ya kasance cikin fim ɗin. Masanin adaban dai sun yi bayanai daban-daban. Ga dai kaɗan daga cikin wannan shiri na Muleka Mu Gano. Kabiru Musa Jammaje ya goge wajen shirya fim ɗin Turanci. Ga dai kaɗan daga cikin abubuwan da aka haska mahalarta wannan taro na ranar Jammaje.
Please come closer.
I have an important issue to discuss with you.
Yes, go ahead.
It is about Gimbiya, Your Majesty.
What about her?
When we were down, there were gossips and complaints going round about her.
Like what?
Haska wannan fim na Masarautar Galma labari ne da nishaɗantar a gurin wannan taro. An sami Hausa jifa-jifa a wasu gurare a cikin wannan fim.
Cewa ya ci iyakar gonarsa. Malam Lado, yi bayani da kanka.
Malam Lado, a yi jawabi a gaya sarki gaskiya.
Allah ja da ran sarki, Allah taimaki sarki.
Allah ja da ran sarki.
Wannan makwabcin na ne ya ci iyakar gonata a yayin da yake gyaran shingen gonarsa. Allah taimake ka.
Sarki na sauraron ka Lado, a gaya wa sarki gaskiya.
Allah taimaki sarki. Tun kafin damuna ta kama, nake ta roƙonsa da ya gyara, amma ya ƙi ya gyara. Allah taimake ka.
Malam Isa.
Allah ƙara sarki lafiya.
To ka ji ƙarin da aka kawo a kanka ko?
Allah ya ƙara lafiya ranka shi.
Me za ka ce?
Shirin Muleka Mu Gano ya samu ganawa da Furofesa da wasu daga cikin waɗanda suka zo wannan guri har da masu Billy O.
Academy ɗinsa wallahi ina ciki. Wannan masa fata alheri, Allah ya sa abin ya ci gaba ya samu bunƙasa.
To, a ranar da ake kira Jammaje Day, ranar Jammaje, ko me za ka ce game da ranar?
Eh, abin da sa ma ni Jammaje dama na gaya maka ne abokina ne, kuma na shiga na yi koyarwa a wannan makarantar tasa tun shekara 2005 ko, sannan kuma na kula tana ci gaba, ya mutane da yawa gaskiya gun suka koyi formal karatu sosai wanda za a yi, wanda ake ko a jami'a ko a secondary school. Kuma gaskiya shine fara wannan abun fa, kuma akwai wasu wallahi ban san su ba, amma gana su ya bunƙasa. So duk abin da aka ce yana ci gaba yana da nasara, ya kamata a gan mu ma a ciki.
Mun gode.
Cewar Billy O yana ɗaya daga cikin wanda suka fito a wannan fim, ya nuna farin cikinsa dangane da irin abin da ya ɗauka a matsayinsa na mawaƙi. Ya yi mamakin yadda fim ɗin ya yi kuma da yadda ya fito a cikin wannan fim. Billy O ya nuna farin cikinsa da ƙoƙarin Jammaje na shirya fina-finai masu kyau masu inganci.
Duk sun tattaɓa albarkacin bakin sa, ba mu san me za su faɗa.
Saba yin directing fina-finai kala-kala.
Eh, gaskiya.
Gashi wannan Hausa da Turanci ne ake tafiya.
Yes.
A ya ka kalli irin wannan ci gaba da shi Jammaje yake kawo a cikin industry?
No, ai language is just is nothing, ba wani abu ne yare illa kawai ka isar da sako. To abin da ya sa shine farko za ka kalli daga story, daga setting design, da kayan da mata da suka saka a fim din, da yanayin me ake son a isar da saƙon. Amma yare shine duk wanda ya san Jammaje ai ya san fina-finan Turanci yake ji. Ai kamar ma wannan zan iya cewa this is the first time da Jammaje ya fim da ya dan sassaka Hausa ma. Yawancin za a ga fiyo Turanci, kaga akwai There Is a Way, akwai This Is the Way, akwai Light and Darkness, sannan yayi kuma In Search of the King, duka Turanci yayi.
Mai kula da ci gaban shiri, wanda duk abin da aka yi na tsare-tsare, idan mutum ya sa hannun shi a haka za a ci gaba, ko an yi sin daga nan gobe za a ɗauke shi zuwa rana kaza. Kuma kayan mafi akasari za ku ga akwai wasu sinasinai da aka yi a nan wanda akwai taron jama'a.
To kuma aka zo aka yi a cikin asalin fada, ba a rana ɗaya muka yi shi ba, sai da aka ɗauki wasu tsari na ganin ya za a yi wai ma kada a samu matsala ta kan cewa fina-finan nan yadda Jammaje yake so fim ɗin shi ya bambanta, a riƙa kuma kawo canji, ana ganin muna fitar da abubuwa da suka kamata. Aka ga to ya za a yi a riƙe duk wani abu. Za ka ga ana ganin mafi akasari mutum ya fito da baƙar hula, sai a gan shi ya fito sanye da girin ɗin hula. Duka ni ina lura da irin wannan ɓangaren.
A sunana Ali Sa'idu Wotme.
Kana cikin wanda suka yi wannan fim ɗin?
Eh, ni ne producer fim ɗin, ni ne wanda na shirya shi.
Gaba ɗayansa?
Gaba ɗayansa.
To ya ka kalli wannan guri yau?
Alhamdulillah, don yadda na yi zato ba haka na gani ba. Fiye da abin da nake tunani shine abin da na gani.
To menene fatan ka dangane da irin wannan shirya fina-finai masu ƙayatarwa?
Eh, fata na shine da kuma sauran abokanan aiki na producers, mu ƙara zagewa, mu ƙara dagewa. Kullum abin da muka yi na gaba ya fi abin da muka yi na baya.
To godiya muke.
Eh, na gode.
Actually, I didn't know I was going to speak, so my talk is going to be brief as usual. Even when I know I'm going to speak, I tend to speak for a short time. I don't like long speeches. So my speech is going to be impromptu. Forgive me if I run
away that I've been flattered by Jammaje. Well, yeah, but it's true that I'm famously infamous, so it's good in many ways. And that's, if you go back to the classical and the classical authors of literature that we know, for example, in India, in China, and in Greco-Roman culture.
Kabiru Musa Jammaji ɗaya ne daga cikin masu manyan makarantu a Najeriya, wanda ya kewaye jihohin Najeriya kusan 30. Daga cikin malaman da suke koyarwa da ma ɗalibai sun bayyana ra'ayinsu inda suka zo wannan gagarumin taro na ranar Jammaje da kuma haska wannan fim da aka yi.
Daga Kaduna, ina ɗaya daga cikin malaman da suke gudanar da gudanar ina ɗaya daga cikin malaman da suke karantarwa a makarantar Jammaje Kaduna.
To gashi yau wannan rana ta Jammaje an yi abubuwa daban-daban, a haska fim da sauransu. Ya ce kalli wannan tsari Jammaje ya karɓa a Najeriya da jihar Kano?
Wallahi ba abin da za mu ce ma Jammaje, shi kan shi Malam Kabiru Musa Jammaje, sai dai Allah Ubangiji ya ƙara taimaka mai, ya ƙara ɗaukaka. Don tun ana Jammaje a Kano aka zo aka samu a Kaduna, har yanzu ana darasa a ɓangarori daban-daban. To wannan gaskiya abin alfahari ne a gare mu 'yan arewa, ba ma Kano ko Kaduna kaɗai ba.
Sunana Nura Ismail Abubakar.
To gashi kun zo wannan taro na wannan ranar Jammaje, ko kalli wannan taro kuma?
Wallahi alhamdulillah, jiransa muke yi, ba shi yake jiran ba ko sai haka, sai dai mu ce mun gode wa Allah. Kuma Allah ya maimaita mana, Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya Ubangiji ya nuna mana na gaba.
To na kuma ganin wannan bawan Allah yana muku musamman ne wajen karantarwa da sauransu?
A sosai, yana ƙoƙari sosai, musamman saboda yawanci za a ga misali mutane ba su iya turanci ba irin mu. To kaga kuma da muka zo kaga mun dan iya kaɗan kaɗan. Da daidai misali da wanda za mu iya zuwa cikin mutane kaɗan.
Eh, gaskiya abu ya ƙayatar sosai, mun ji daɗin zuwa. Gashi nan an haska mana fim mun gani, mun ji daɗi sosai, gaskiya dai abin ya ƙayatar.
Ya kuce jin a yadda Jammaje ke gudanar da tafiyantar da ku wajen makarantarsa?
Kai, gaskiya sosai yana ƙoƙari. Babu wani ba abin da za mu ce mishi sai dai godiya. Allah ya saka wa masa da alkhairi, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Eh to gaskiya dai wannan shiri ya ƙayatar da mu, wannan taro da aka yi ba abin da za mu ce masa, don mun yi nishaɗi, mun yi komai, especially ma fim da aka haska da Prince of Galma, sosai ya yi ma'ana, ya ba da dai abubuwa da dama sosai a ciki, akwai ilmantarwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Tayyib daga ƙasar Benin, Sudan.
To gashi ka zo Najeriya kuma harkar Jammaje ta kawo ka, dama ka san da abin?
Eh, gaskiya ina gan makarantar ana nuna ta a cikin irin cikin fina-finan Hausa haka. So daga lokacin ina da ragaba, ina da sha'awa ni ma in koyi Turanci, saboda ni ina French ne da Larabci. Kuma duka duka ban wuce wata 3 da zuwa na a Kano nan.
Kuma yanzu alhamdulillah, da ban taɓa tsammanin cewa zan iya karanta Turanci ba, amma alhamdulillah lokacin da na shigo, yau da gobe, yau da gobe, wallahi na samu abin da zan samu.
Da ka zo ka shiga makarantar Jammaje kenan?
Ina zuwa na shiga, kuma da ban iya komai ba, amma yanzu alhamdulillah na iya.
Kuma yana tafiya daidai.
Alhamdulillah, da kawai Larabci da French na iya, amma yanzu na iya Turanci.
Ok, ka zo karatu ne nan ko kwa dai
Kawai dai na zo in yi karatun Turanci ne, ba abin da ya kawo Turanci.
koma kenan?
Kawai da zan je Ghana ne, aka ce akwai makaranta a Najeriya a Kano tana koyar da Turanci sosai. Na ce to zan zo ni ma in ɗan shiga a dama da ni, kuma alhamdulillah na zo na shiga, kuma daga 'yan uwa, kuma yadda aka tarbe mu aka ba mu karatun dare da rana, gaskiya mun ji daɗi sosai.
Ba babu wani matsala.
Ba wata matsala, yadda malamai suke ba mu karatun ba ƙaramin abun ba, muna jin daɗi kuma muna fahimta.
To godiya muke.
Kuma godiya nake ga al'ummar musulmai daga Najeriya da Kano gaba ɗaya, ina musu godiya da.
Bayan jin ta bakin dukkanin mutane suka zo wannan taro, Alhaji Kabiru Musa Jammaje ya shaida wa Hausa Bakwai dangane da wannan rana da kuma manufar wannan fim da kuma abubuwa daban-daban. Kabiru Musa Jammaje dai mutum ne mai makarantu da dama da ke koyar da harshen Turanci a Najeriya. Ga dai kaɗan daga cikin abin da ya shaida wa Hausa Bakwai a wannan shiri na Muleka Mu Gano.
Sunana Kabiru Musa Jammaje.
To ga shi wannan taro da aka yi yau na ranar ka, kuma al'umma da dama sun taru, kuma ga an yi abubuwa da har haska wannan fim. A ya ka kalli yadda al'umma suka zo da kuma irin godiya ta musamman da za ka yi?
Na ji daɗi sosai, mutane sun zo, kuma ba abin jin daɗi shine sun yaba. Professor ya zo ya jawabai, Dr. Raliya ta yi jawabi, sannan kuma mawaƙa sun zo sun nishaɗantar da mutane, kuma aka nuna fim ɗinmu mai suna The Princess of Galma.
To shi wannan fim me ya ƙunsa ne?
Fim ne akan wata wato sarauniya, an ba sarauniya ba, gimbiya mai suna Princess Nafisa. Wato labarin rayuwarta ne da masarautar Galma, mu ce haka dan kar mu buɗe labarin.
Shi ne ma abin nan.
Labarin Princess Galma ne, Princess Nafisa, wata gimbiya a masarautar Galma.
To ga shi ka shahara wajen rubuce-rubucen littattafai da yin fina-finai na harshen Turanci, ga kuma harkar makarantu ta faɗaɗa a Najeriya. A wane kira kake musamman da al'umma a Najeriya da kuma masu ƙarfi su riƙa tallafawa irin makarantu irin naku domin ci gaban al'ummar Najeriya?
To alhamdulillah, ka san Arewa an ɗan bar mu a baya wajen ilimin boko, musamman harkar harshen Turanci. 'Yan kudu suna raina mu. To wannan shi yasa na buɗe rassa a Arewa domin ya zama an samu ilimi, an iya karatu da rubutu, kuma domin su 'yan kudu ɗin su daina raina mu, kuma domin Arewa ta ci gaba gaba ɗaya. Wannan shi ne yawa.
To godiya muke, godiya muke.
Na gode sosai.
Duka-duka na muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Muleka Mu Gano, sai a tare mu a shiri na gaba. A madadin Haruna Akaraɗa waɗanda shirya na gabatar.